يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 4 ga watan 4 shekara ta 2023. Bayan Allah har yanzu suna nan suna ta turo da gudunmuwa marayu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Mu ci gaba da taimakon marayu. Allah ba zai daina ba mu alkhairi ba mutukar muna taimakon marayu. Maraya ya zauna da yunwa yana kuka yana daga abin da ke kawo fushin Ubangiji. Ka aje maraya a gidanka, kana ciyar da shi, kana shayar da shi, kana shafa kansa, yana daga abin da ke sa zuciya ta yi laushi, zuciya ta yi taushi, imani ya zauna a ciki yadda za ka iya bin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya gafarta mana. Akwai Habitas Global Resources. Habitas Global Resources, ga alama suna ne na kamfani. Sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ka saka ma wannan kamfani da alheri, Allah ka ƙara musu jari, da inda za su sa kuɗinsu a samu asara, Allah ka nuna musu ka ba su ikon kaucewa. Naira 50,000, na'am. Duk inda za su sa jari su samu riba, Allah ka gwada musu. Akwai Sani Ibrahim Deguwa, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi rayuwarsa albarka, da mu da shi Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makomar mu. Akwai Hafiz Ibrahim Ahmad. Hafiz Ibrahim Ahmad ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000, wani tarkwaran alaramma ne. Allah ka ƙara yi wa rayuwarsa albarka, ka ba shi ‘ya'ya mahadatan Alƙur'ani kamar alaramma Ahmad Suleiman. Akwai Abubakar Sadiq Sale, ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka yi masa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka, ka yi wa dukiyarsa albarka. Da mu da wa'annan bayan Allah, Allah ya azarta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Akwai Sa'idu Kabiru, na'am, akwai Abubakar Sadiq Sale. Abubakar Sadiq Sale. Abubakar Sadiq Sale ya aiko wa marayu da gudunmawa ta kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wa Abubakar Sadiq Sale da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Idan yana da zuri'a ka mata albarka, in iyayensa na rayu Allah ka musu albarka, in su riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin dukiyarsa ko a cikin zuri'arsa. Akwai Sa'idu Kabiru Gaya. Sa'idu Kabiru Gaya ya aiko marayu da gudunmawa kuɗi naira 30,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. Daga nan akwai Falmata Zanna. Falmata Zanna, Falmata ta tada ƙura, ta aiko marayu da gudunmawa kuɗi naira 30,000. Eh, ta tada ƙura sosai. Allah ya mata albarka. Falmata, Allah ya baki aljanna. Idan kina da miji, Allah ya wa alan guburwa albarka. Idan babu miji, Allah ya baki na ƙwarai. Allah ya ba alarama ce da barbarci an ce Fatima, wato Falmata Fatima kenan. Idan wata muguwa mai zuwa gidan boka za ta aure miki miji, kar Allah ya bata sa'a. To bayan wannan sai wasu bayan Allah su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, sun aiko marayu gudunmuwar naira 200,000. Allah ya wa dukiyar albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka da zuri'arsu. Allah ya lulluɓe kaburburan magabatansu in sun riga mu gidan gaskiya da ainihin rahama da gafara. Wasu bayan Allah su 17 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 170,000. Ya Allah, ka san waɗannan bayi naka, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka tsare su daga kowace musifa, ka kare su da mugun ji da mugun gani da baka kadara. Akwai wasu bayan Allah sun ba da gudunmuwa daga 'yan masu 200 zuwa masu 5,000, sun tara wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 235,000. Ya Allah, wa'annan bayi duka ka san su, Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, bukatun suna alkhairi ka biya musu duniya da lahira. Ya Allah, ka tsare su daga kowane sharri. Daga nan masu miƙo sadaka a nan masallaci sun miƙo naira 10,250. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka ba da wannan sadaka, Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka sa aljanna makomarsu. Kullum ina maimaitawa, al'umma saboda san addini da ƙaunar addini suke cire dukiyarsu su ba addini. Suna da buƙata, ƴaƴan suna da buƙata, matan suna da buƙata, suna da ƴan uwa da dangi suna da buƙata, makwabta na da buƙata, amma duk da haka suka kukuta suka ce sai sun taimaki maraya. Wannan ba karamar jaruntaka ba ce. Ya Allah, ka dubi ƙarfin imanin wa'annan bayin Allah, ka sakan ka musu da mafificin alkhairi. Jumlar abin da aka tara gudunmuwar marayu yau naira 1,285,250. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Akawun na marayu muna ƙara maimaitawa, sadaka da kuke baiwa marayu ba a ba kowa sai maraya, ba a taimakon kowa sai maraya. Marayu kare ake tallafa da wannan sadaka da kuka bayar. Ku ci gaba da bayarwa, Allah ba zai daina ba ku alkhairi ba matuƙar ba ku gaza ba. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Suna akawun ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. A yau ma akwai manyan baƙi kuma 'yan gida da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi. Akwai babban minista mai lura da harkokin 'yan sanda, Honorable Minister Police Affairs, Alhaji Mai Gari Dingyadi. Mun koma Sokoto, jikokin Shehu Dan Fodiyo kenan. Ranka daɗe, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Kwanaki ya ji labarin na shiga Sokoto wa'azi, ya ce to a zo a gaya min, shi kuma ya shirya walima a gida. Muka je tare da alarammomi har da sarakuna, su mai girma Sarkin Bukkuyum da sauran yan uwa. So ranar na gane da Ahlus Sunna suke shirya walima, ba sai an faɗa maka ya karatun yake ba. Ba dan kada karya muku azumi ba na dan muntura muku labarin, amma saboda kuna azumi shi yasa na tsaya nan.
Wanda da rabansa ya gani, wanda babu rabansa sai ya dogara ga Allah. Kuma shine asalin mai masaukin Alaramma a Sokoto, masoyin makarantar Qur'ani ne. Ranka da dai muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sannan akwai Sheikh Ibrahim Iziyomi. Kai da kaji wannan sunan ka san mun koma Enugu. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato na Enugu State Chapter. Sheikh, dan miƙe kaɗan domin su ganka. Wannan bawan Allah, yan kasan gwagwarmayar da yake yi wa sunna cikin Iyamurai, za ka yi mamaki. Suna nan suna yi wa sunna gwagwarmaya, ana da'awa, ana shiga lungu da ƙauye, a je a yi ta bugan Iyamuranci sai Iyamuri ya musulunta.
Akwai ma wani tsohon speaker na Kogi State, kullum da shi ake karatu na, amma ya ƙi yarda a san yana nan, ga shi nan suna
Alarama ce akwai tsohon speaker na Kogi State, shi ma daga can yake zuwa, sai ya shige cikin lungu ya ɓoye, baya so a gaishi. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Imani ne da tsoron Allah da tawali'u, shi yasa ake dan lankwashewa. Amma ina yake honorable speaker? Da muke zai mu gan shi a takbir. Wannan bai buga guduma ba a jihar Kogi, duk abin da aka yi tibaki a majalisa bai yi ba, amma yana zaune cikin talakawa yana jin wa'azi. Wannan shine karantarwa ta addinin Musulunci. Ana rama, ina muka kwana kuma ina za mu tashi?
واذكروا إذ كنتم قليلا.
Kana cikin Suratul Anfal ne, ba Suratul Arafi ba.
إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ayar da Allah rama ya ɗauko akwai mai kama da ita a cikin Suratul Araf, sai dai ita wancan ta ce iz kuntum qalilan fakassarakum, wannan kuma iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi. Wato duk sanda ka karanta wannan aya, wato sai ka ƙara gane girman Allah, sai ka ƙara gane ƙarfin musulunci da yadda musulunci yake tafiya. Wallahi ko izala nan da ta zo da karantar da sunna, in kuka hira da dattawa can tahiyar farko sanda aka fara gwagwarmaya, ba tubus tubus take kamar yadda muke samun ta yanzu ba. Duk inda Ahlus sunna ya shiga ana sha'awar shi. Da ba haka ba ne. Da kai karan kanka kana tsoron a ce kai dan izala ne, sai wanda imani ya gama zaunawa a cikin zuciyar shi. To ballantana sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a farkon addinin Musulunci. To yanzu gashi an zo an yi yaƙin Badar, musulunci ya samu ƙarfi, musulunci ya samu ƙarfi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan an kammala yaƙin Badar, bayan an kammala yaƙin Badar, muka ce ya zauna a filin Badar kwana uku, kwana uku ya bai bar filin Badar ba. A wannan kwana uku duk musulmin da aka kashe an yi kabari an binne shi. Wanda suka ji ciwo da ya zama very critical sun samu first aid, an ba su taimakon agaji na farko. Duk yana cikin hikiman zama a wurin. Kafirai kuma su Abu Jahil da su Utbatu bin Rabi'a da waye, duk an tattaro su an dura su a cikin wata tsohuwar rijiya. To yanzu lokaci yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar Badar ya kama hanya zuwa Madina. An tattara wato ganima duka, an tattara ta wuri guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ubay ibn Ka'ab, ya ce ka lura da dukkan ganima da aka tara. To bayan an gama tara wannan bayi kuma an ɗaɗɗauro su, an taho tare da su. To a wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamo hanya ya bar Badar. Bayan ya fito daga Badar, sai ya samu wani wuri kan wani yashi inda yake da fili, sai ya aje zango a wurin. A nan ne ya ce a raba ganima.
Bayan an cire kumusi, sauran abin da ya saura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rarraba su ga sahabbai, duka aka raba musu. Bayi da aka kamo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rarraba musu. Ya ce amma kowa ya kyautata wa bawan da yake tare da shi. Kar ku yi mu'amala da su ta fursunonin yaƙi, ku yi mu'amala da su ta 'yan adam 'yan uwanku. Ashe kaga duk wani yarjejeniya Geneva da wani dokokin laifuffukan yaƙi da wani menene menene yarjejeniya ta shekara nawa nawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da waye, duk shiririta ne. Asali an samo ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya fara karantar da ya za a yi fursunan yaƙi a lura da shi, a girmama shi. Sai da ya kai ga sahabbai za su ɗauki abincinsu, gurasarsu da za su ci da suka tanado suke tsumulmula don su ci akan hanya, sai mutum ya ɗauka ya ba bawan da ya kamo, shi kuma ya samu busasshen dabino da ruwa ya ci ya sha, shi kuma shine abincin shi. Abincin da mai gidan ya kamata ya ci, shi ya ɗauka ya ba bawan, shi kuma ya haƙura saboda Annabi ya ce ku kyautata musu, ba zai iya tsallake umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To kamin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda zai baro Badar, kamin ya baro Badar, sai ya tada mutane guda biyu domin su kai albishir Madina. Su mutanen Makka ba albishir aka kai ba, waɗanda suka tarwatse ne, wasu su bi ta kan dutse, wasu ta yashi, wasu ta kwazazzabo, wasu ta tudu, wasu ta burtali, kowa ta inda ya samu damar shiga Madina ta nan ya shigo. Abin nan kowa ta inda ya samu damar shiga Makka, su mutanen Makka ta nan ya shigo. Sannan kusan zaka ce garin Makka babu gidan da ba a zaman makoki, ba inda ba kashe wani nasu ba. Sai da kai ga an yi doka ta kukan mutuwa, saboda kukan da kururuwan yayi yawa, aka ce doka ne kar wani ya ƙara yin kukan mutuwa, domin wannan yana ƙara sa abun kunya. Musulmai da ba su hijira ba daga Makka suna ganin irin abin da yake faruwa, to a daure a haɗe. Haka aka rinka daurewa, ba yadda aka iya. Akwai wani makaho, saboda tsabar kafirci yayansa guda uku ya tura fagen yaƙin Badar, kuma duk aka kashe su. Zai yi kuka, aka ce kuma doka ne ba kuka a Makka. Ran nan da tsakar dare ji wata mata na kururuwa, ya ce ku je ku dubo mu, an ɗage dokan nan ne in samu wurin in zauna ni ma in fara. Sai aka je aka dubo aka dawo, sai aka ce a ai matar kukan da take yi raƙuminta ne ya ɓata, shi yasa take kuka. Ya ce a yanzu wanda raƙumin sai ya ɓata ba shi dama ya kuka, ni da aka shi yaya guda uku hana ni dama ya kuka, an kula gaskiya wurin nan. To Makka kenan. Amma ita Madina ana canza wani ana ɗarɗar, dan ba waya balle a buga, ba handset, wani hali ake ciki babu wanda ya sani. Munafikai kuma suka rinka yada jita-jita, suka ce ai sahabbai kan ba mamaki da kyar wani ma zai dawo, ai Qurayshawa sun fito da runduna an haɗu a Badar an kashe sahabbai. Suka ce kai Muhammadu ma an kashe shi, kowa dai ya huta, Madina za ta yi daɗi, tun da ya dawo Madina ne ya takura kowa. Munafikai kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tura mutane guda biyu, da Abdullahi ibn Rawaha da Zaid ibn Harisa. Yace ku je Madina ku yi ƴan uwan musulmi bushara, Allah ya taimaki musulunci ya karya rundunar kafirci. Da suka tashi tafiya sai suka ɗauki taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ake cewa Kaswa, ita suka hau. Wata taguwa ce mai gudu, ba a tsere-tsere da ita a wuce ta. In za a yi tsere-tsere da raƙuman sahabbai ita ce a gaba. Wata rana aka zo tsere-tsere aka wuce ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam murmushi ya ce duk abin da ya daga saboda ran zai faɗo ƙasa. Yau ga Kasuwa an wuce ta a wajen gudu. Suka ɗauki Kasuwa suka fara gudu, suka nufi ina? Suka nufi Madina. Daidai sanda za su shiga Madina sai suka samu Ruqayya yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matar Sayyidina Usman, Allah ya mata rasuwa. Allah Ya yi mata rasuwa. Shi yasa Usman dan Affan bai samu halartar yaƙin Badar ba. Duk labarin da muke akan Badar ba ku ji mun kira sunan Usman dan Affan ba. Bai zo yaƙin Badar ba saboda me? Matarsa ba ta da lafiya, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shirya zai taho, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, kai mun ɗauke maka zuwa. Tun da lokacin ba ma san yaƙi za a yi ba, an ɗauka za a je a yi me? An ɗauka za a je a tare iri ne. Daga baya ne abin ya rikide ya koma yaƙi. Ya ce a kai saboda zuwa tare iri ba sai ka je ba, tunda iyalinka ba ta da lafiya ka tsaya ka ci gaba da lura da ita. Hasali na bar maka Usama ɗan Zaidu ya zauna tare da kai, ku ci gaba da lura da ita. An yi jana'iza an kammala, an binne gawarta, ana tasowa daga kabarin. A wannan lokacin ne Abdullahi ibn Rawaha da Zaid ibn Harisa suka shigo. Ana ganin su sun shigo, munafakai suka ga Zaid ibn Harisa akan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce labari ya tabbata, ba shakka Muhammadu ya mutu, ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Suka ce in ba Muhammadu ya mutu ba ya za a yi bawan sai ya haura raƙumin sai ya dawo gida? Wannan dai taguwar Muhammadu ce mun santa kasuwa, wannan yaron gidan shi ne Zaid bin Harisa, to shi ina yake? Tabbas magana nan ya mutu. Kan ai haka jita-jita kuma ta fara ci gaba da yaɗuwa, almurjifuna fil Madinati sun ci gaba da yada ta. Nan take aka tara jama'a a ji menene sakamako. Zaid bin Harisa ya isar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce Allah ya taimaki musulunci, manya-manyan kafiran nan na Makka guda 70 aka kashe, yanzu haka guda 70 suna nan an kamo su a matsayin fursunonin yaƙi, za a shigo da su cikin garin Madina. Sahabbai suka rinka kabbara saboda murna a wannan lokaci. Ya ce sannan saƙo na biyu, Usman ɗan Affan da baka je wajen yaƙi ba, Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin da aka yi, ganimar da aka samo tare da kai za a raba, kuma yaƙin da aka yi, ladar da aka ba waɗanda suka halarci yaƙin Badar, kai ma Allah ya ce za a baka. Bai je yaƙin Badar ba, amma yana da ladar waɗanda suka je yaƙin Badar, kuma ganimar da aka samu aka ce a raba da shi. Saboda menene? Zuciyarsa tana wajen yaƙin, su ne suka cire dukiyarsa suka gina musulunci, amma bai samu damar me? Bai samu damar zuwa yaƙin ba, saboda karamci irin na Ubangiji. Shi yasa in kullum kana yi wa Allah nafila da daddare, ko kana karanta Qur'ani izo 2 da daddare kamin ka kwanta, ko izo 10, ko wani abu mai kama da haka, sai rashin lafiya ta buge ka yadda ba za ka iya yin wannan ba, ko shekara ɗaya kai kwance baka da lafiya, a kowace rana Allah sai ya sa an rubuta maka ladar wannan aikin da kake san da kake da lafiya. In ka ga mutum a wutar jahannama ya tabe, Allah ka tsare mu, Allah kar ka bari mu zama masu shiga wutar jahannama. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya taso, bayan ya rarraba ganima sai ya wuce, sai da ya zo wuri da ake cewa Safara. In ba ku manta ba ya aje zango a wurin a lokacin da zai je yaƙin Badar. To da ya zo wurin ne ya sake aje zango. Bayan aje zango ya ce aje a kamo Annadar ibn al-Haris, a zo da shi. Annadar ibn al-Haris yana cikin fursunonin yaƙi da aka kamo. Annadar ibn al-Haris a Makka ba a samu mugu mai gaba da musulunci da gaba da Muhammadu kamar shi ba. Hasharin su Abu Jahil dama suka fi Annadar ibn al-Haris. Ɗan kasuwa ne, shi yake zuwa Yaman ya samo tarihin su Kisra, ya samo tarihin sarakunan Rum. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana karantar da Alqur'ani a majalisinsa, ya ce dai abin da yake faɗa ne ai tarihi ne ba wani abu ne, ku zo in rinka karanta muku. In annabi ya karanta Qur'ani ya fashe dariya, ya ce launa sha'u la qulna misla haza, yo da na ga dama wannan sai muku fiye da wannan, saboda gabarsa ga musulunci. Da shi aka azabtar da musulmai. Da za a zo yaƙin Badar, mun ce tutar musulunci manzo Allah ya ba Mus'ab ibn Umair, shi ya riƙe tutar musulmai. To shi An-Nadar ibn al-Haris shi ya riƙe tutar Qurayshawa da za a taho yaƙin Badar saboda tsaba kafircinsa.
Da suka duba wani ne kafiri da suka san kafiri ne cikakke ba daga kafa, mugu maƙiyin annabi, shi za su baiwa tuta. Suka gama bincike ba su samu kamar Annadar ibn al-Haris ba. Suka ce to kai za ka riƙe tuta ta kafirci, domin kai ya kamata ka sami kiredit ɗin share musulunci da kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ka aikata ta'addanci da laifukan yaƙi da yawa, hukunci ka shine hukuncin kisa, kusa da kanshi. Manzo Allah ya ce Aliyu, sai na Aliyu ya zaburo takobi ya ce sa da kanshi. Sai na Aliyu ya sa takobi ya filla kanshi. Bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt? Aka ce shi ma yana nan an kamo shi, ya ce ku zo da shi. Manzo Allah ya zauna akan kujerar kotu. Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt shi ne wanda a Makka in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a ɗakin Ka'aba, sai ya bari sai raƙuma ta haihu, sai ya je ya ɗauko wannan mahaifar da wannan jinin da wannan dagwalan, ya tara mutane ce ku zo ku ga abin da zan masa yau, a zo a taru. Aka arna sai a rinka tafi ana ihu ana dariya, ana mutumin yau yayi aiki shi. Akwai da ba yau gashi an ɗauro shi, sai ka ce tinkiya an zo da shi. Sallam ya ce shi ma a sare kanshi, ayi me a sare kanshi. Manzo Allah sai ya kira wani matashin Madina ya ce filla kanshi. Wanda matashi yana ɗaga takobi kamin kiftawa da bismillah, sara ɗaya kan ya faɗi a ƙasa. Ya ce wayannan 'yan ta'adda ne da suka aikata laifukan yaƙi, su ba da su za a shiga Madina ba. Kai kafirci ya kai kafirci. Ku ga tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba da umarni fursunanka ka lura da shi. Sahabbai suka rinka lura da fursunonin su fiye da yadda suke lura da kansu, amma ka ji shi da kansa ya ce a sare kan wani. Kai ba sai an gaya maka wannan dan ta'adda ba ne, ba sai an gaya maka rayuwar wannan bala'i ce a cikin al'umma ba. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso da sahabbai aka kamo hanya sai zuwa garin Madina. Da aka zo wani wuri da ake cewa Rauha, sai aka samu su kuma sahabbai na Madina waɗanda ba fito tare da su ba, da shugabanni da suka saura na Ausu da Khazraj, duka sun fito wannan wurin domin a tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suka dawo daga Badar a taya su murna. Aka zo aka samu sun taru, manzon Allah ya taho cikin girmamawa. Yanzu gaba ɗaya Madina da Yahudawan Madina da ke kulle-kullen munafurci da kowane kiriminal ya firgita. Kafirai da ke kewaye da ƙauyuka da suke aukawa musulmai suna wa musulmi ɗauki ɗaɗɗaya, kowa cikinsa ya ɗin ruwa a halin yanzu. An gane mutumin nan sai ya mulki duniya, wannan addinin ba mai iya tare shi. Daga nan aka fito, manzo Allah ya sauko ana kabbara. Usaid ibn Hudayr ya zo ya ce ya Rasulallah, wallahi ban san yaƙi za ku yi ba, shi yasa na zauna gida. Na ɗauka za ku je ku tare iri ne a kwaso dukiya. Ni ko ka san wannan harkar ba ta sha kaina ba. Da na san yaƙi za a je a yi, na rantse da girman Ubangiji, da ni za a je a gwabza, ba zai yi yaƙin farko da kai tare da Qurayshawa a ce ba na ciki ba. Manzo Allah ya kalle shi ya ce sadakta ya Usaid, gaskiya ka faɗa ya kai Usaid ibn Hudayr. Wani matashi ne mai kishin musulunci. To daga nan aka ci gaba da taya juna murna. Bayan an kammala sannan aka rankayo aka shigo cikin Madina. Manyan munafikai da su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a wannan lokacin suka musulunta. Manyan munafikai kenan. Da suke a gefe suna kulle-kulle munafurci, suka ce to mu rufa mu kanmu asiri mu shiga, duk yadda za mu yi mu yi muna ciki yafi sauƙi, amma muna daga wajen nan wanda ya karya kafiran Makkan nan to zai iso kanmu, mu shiga ciki in ya so mu taiwa addinin kafar angulu. To daga nan suka shigo cikin addinin musulunci, daga nan suka fara kullawa musulunci makirci. To sai Allah yake tunatar da masu imani, Wazkuru, ku tuna, iz antum qalilun, da sanda kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ardi, kuna abubuwan wulakantawa a bayan ƙasa, ana wulaƙanta ku, ana ganin ku ba kowa ba, ana kallon ku ana dariya. Mustad'afuna fil ard, in za ku fito takafuna an yi takaddafa kum nas, ko yaushe kuna cikin tsoro, yau wannan ya fita kafirai sun buge, wancan ya fita kafirai sun kama shi an mai da shi bawa, wancan ya fita kafirai sun rafke, kuna jin tsoron mutane su farauce ku. Fa'awa ku, sai gashi Allah madaukin sarki ya tattaro ku ya baku goyon baya. Wa ayyadakum bi nasrihi, sai gashi Allah yau ya ƙarfafa ku da nasararsa. Wa razaqakum min at-tayyibat, sai gashi Ubangiji ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa na halal. Allah ya ce la'allakum tashkurun, domin ku gode wa Allah madaukin sarki. Allah yana tunawa masu imani halin da suke ciki a baya. Aiko ya kamata a tuna musu halin da suke ciki a baya. Idan aka ce maka akwai ran da za a samu wannan nasara a baya, ba mai iya amincewa. Ya za ka gane wannan? Sai ka kalle da aka fara musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rana ɗaya Allah ya ce na baka manzanci, na baka annabtaka, ka je ka gyara duniya. Ya fara ganin mala'ika Jibril a ina? A kogon Hira. Ya ce masa ikra, yi karatu. Ya ce ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne. A nan aka fara saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Daga nan ya kamo hanya, ayoyin farkon suratul Iqra. Allah ya ce mai alarama.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am.
خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Na'am.
الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wayannan ayoyi su aka fara saukar mashi. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamo hanya ya dawo gida a firgice. Bai taba ganin mala'ika ba sai rana. Yana isowa gida, abin da ya ce wa Khadija, dassiruni dassiruni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Manzo Allah ya kwanta, Khadija ta ɗauko mayafi ta rufe shi. Tun jikinsa yana rawa har jikinsa ya dawo ya nazu. Sannan daga baya ta tambaye shi me yake faruwa, ya gaya mata. Bayan ya gaya mata ya ce ina jin tsoron kan wani abu ya same ni. Budar bakin Khadija ta ce kalla lan yukhziyaka Allahu abada. Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba, irin ka Allah ke wulakantawa ba. Mutumin kirki, mai tausan jama'a, mai ƙauna al'umma, mai taimakawa marayu, mai taimakawa mata da mazajensu suka mutu, mai taimakawa tsofaffi da gajiyayyu, mai sada zumunci, mai gaskiya, mai riƙe amana, mai cika alƙawari, irin ka Allah baya kunyata shi, baya tozarta shi. Daga nan har aka kai lokacin da aka ce fara da'awa. Allah ya ce ya ayyuhal muddassir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Aka sauka masa da wannan ayoyin, aka ce tashi ya fara yin wa'azi. Shi kadai. Duk duniya ba musulmi, shi kadai ne musulmi. Da Allah yake nan ƙarami ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara da matarsa Khadija. Ta ce to Allah ya aiko ni, ni annabin Allah ne, in kira mutane zuwa ga bautawa Allah shi kadai. Yana gaya mata, Khadija ta ce mai gidana wallahi na amince, baka taɓa yi wa ɗan adam ƙarya ba, ba za ka yi wa Allah ƙarya ba. Daga nan Khadija ta ita ce mace ta farko da ta fara karɓar kalmar shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira yaron gidansa Zaid bin Harisa, wanda yana cikin waɗanda ya aiko su yi bushara a Madinan nan.
Ya ce masa ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni. Zaid bin Harisa ya ce na yi imani da kai ya Rasulullah. Sai ya zama a cikin bayi shine wanda ya fara imani a duniya. Daga nan kira Sayyidina Aliyu, yaron gidansa, a gidansa yake, shi yake lura da shi. Aliyu ibn Abi Talib dan bafansa ne. Ya masa wa'azi, ya ce Allah ya aiko ni da sako, kaji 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 saƙon, mala'ika ne ya kawo. Sai da Aliyu ya ce na yi imani da kai ya Rasulallah. Sai zama cikin yara ƙanana shine wanda ya fara yin imani. Daga nan sai je ya samu babban abokin shi sai da na Abubakar, mutumin kirki mai mutunci a cikin jama'a. Ya ce Abubakar, ya ce wani abu ya faru. Me ya faru? Ya ce Allah ya aiko ni, ya turo mala'ika ya ison man da saƙo, kuma ya umarce ni in fara kiran mutane zuwa ga bautawa Allah shi kadai. Na ga matsayinka na abokina, kana cikin wayanda ya kamata in fara da su. Sai na Abubakar ya ce wallahi ban yi mamaki ba irin halayenka Allah ya zaɓe ka annabi. Na yi imani da kai, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare, sai inda dukiyata ta ƙare. Waɗannan mutane guda huɗu a rana ɗaya suka musulunta. A rana nawa? A rana ɗaya duka suka musulunta. Sai na Abubakar sai zama shi kuma cikin maza manya shine wanda ya fara karɓar kalmar shahada. Sai na Abubakar yana musulunta sai ce manzo Allah, ya Rasulullah, ka ba mu izini mu je mu ci gaba da isar da wannan sako? Wal fawru da gaggautawa. Manzo Allah ya ce ai sako ne da Allah ya turo a yada shi duniya gaba ɗaya, je ka ci gaba da isarwa. Sai da Abubakar yana tashi daga wurin bai yi burki ba, sai ya samu Usman dan Affan, mai arziki ne, dan kasuwa, abokin hudarsa ne na kasuwanci. Ya ce Usman, ya ce Muhammadu, ya ce menene? Ya ce Allah ya zaɓe shi a cikinmu, ya turo shi a matsayin annabin Allah da saƙo, mu bauta wa Allah shi kaɗai, kuma mu yadda annabin nan annabin Allah ne, mu sada zumunta, mu daina bautar gumaka, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Ya zo ya gaya min kuma na amince na musulunta, ya kuma ban dama a ci gaba isar da saƙon, shi yasa na zo na same ka. Yana gaya sai na Usman, sai na Usman ya ce wallahi na yadda Muhammadu annabin Allah ne. Ya musulunta. Ya sai na Abubakar ya samu mutum ɗaya ko? Sai ya ƙara gaba. Yana wucewa sai je nemi Zubairu ibn Awwam. Zubairu ibn Awwam surukinsa ne, yana auren yarsa Asma. Mutum ne mai arziki, babba a cikin al'umma, ana girmama shi. Ya ce to Muhammadu Allah ya aiko shi da saƙo a bauta wa Allah shi kadai, ayi kaza ayi kaza, shi yasa na ga ya kamata kai ma in kira ka, ni ma na musulunta, Usman ma ya musulunta. Zubairu ibn Awwam ya ce to ai ni ma na musulunta. Nan take shi ma ya karɓi kalmar shahada. Abubakar ya samu mutum nawa? Mutum biyu. Daga nan wuce sai gidan Talha ibn Ubaidillahi, ya je masa wa'azi, ya san masa da sako. Talha shi ma ya karɓi kalmar shahada. Yanzu ya samu mutum nawa? Mutum uku. Daga nan sai ya wuce sai gidan Abdurrahman bin Auf. Shi ma Abdurrahman bin Auf babban mai arziki ne, ɗan kasuwa, suna harkar kasuwanci da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya je masa wa'azi, ya isar masa da sako. Abdurrahman bin Auf shi ma nan take ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi ma ya karɓi kalmar shahada. Ya samu mutum nawa? Mutum huɗu. Daga nan sai kara gaba sai gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas kawun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba ta hannun manzon Allah ya musulunta ba, ta hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Shi ma ya je masa wa'azi, ya bashi kalmar shahada, shi ma ya musulunta. An samu mutum nawa? Biyar. Wayannan mutane guda biyar duka sun musulunta hannun Sayyidina Abubakar, kuma dukkan su suna cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, suna cikin mutanen nan guda 10 da aka yi albishir da shiga aljanna tun daga nan duniya. Daga nan aka ci gaba da wa'azi, aka ci gaba da da'awa. Waɗannan su ne ɗabaƙa na biyu da suka musulunta, group na biyu da suka shiga musulunci. Daga nan sai group na uku, Abdullahi dan Mas'ud sai musulunta. Usman ibn Mas'ud shi ma sai musulunta. Abu Ubaida ibn Jarrah, li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn Jarrah. Abu Ubaida Ibn Jarrah shi ma sai musulunta. Daga nan sai Ubaida ibn al-Haris. Mun gane Ubaida ibn al-Haris, wanda da shi da Aliyu da Hamza da su aka yi mubaraza a yaƙin me? A yaƙin Badar. To shi ma yana cikin ɗabaka ta huɗu da suka musulunta. Daga nan sai Sa'ad ibn Zaid, shi ma yana cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, shi ma ya karɓi kalmar shahada. Daga nan sai matarsa, matar shi Sa'ad ibn Zaid, Sa'id ibn Zaid. Ita matar Sa'id ibn Zaid, Fatima bintul Khattab, kanwar Umar dan Khattabi. Shi Umar din a lokacin bai musulunta ba. Ita ma sai ta karɓi mai kalmar shahada tare da mijinta, tana cikin wannan ɗabaka da suka musulunta. Daga nan sai Khabbab ibn Arat, shi ma Khabbab ibn Arat yana cikin wannan ɗabaka da suka musulunta. Daga nan sai Bilal ibn Abi Rabahin, shi ma Bilal ibn Abi Rabahin yana cikin wannan ɗabaka da suka ainihin musulunta. Da haka aka samu wato ɗabakar ta ƙara faɗi. Abu Salma shi ma a wannan ɗabakar ya musulunta. Matarsa Ummu Salma ita ma duk a wannan ɗabakar ta musulunta. A nan aka samu ɗabaka ta uku waɗanda suka karɓi addinin musulunci. Daga mutum ɗaya, mutum huɗu suka ƙaru, mutum biyar suka ƙaru, yanzu kuma gashi ana ta me? Ana ta shigowa. Bayan wannan ɗabakar sai ɗabaka ta gaba, shi ne ɗabakar su Abdullahi ibn Jahash. Abdullahi ibn Jahash shi ma a wannan ɗabakar ya ainihin karɓi wato kalmar shahada. Akwai Mas'ud ibn Amir, shi ma a wannan ɗabakar ya karɓi me? Ya karɓi kalmar shahada ya musulunta. Daga nan akwai su Yasir, Ammar ibn Yasir da abin nan da mahaifiyarsu Sumayya. Daga nan duk sun karɓi addinin musulunci. Daga nan aka samu mata waɗanda suka shigo cikin addinin musulunci. Cikin mata da suka shigo cikin addinin musulunci tun farko farko akwai Ummu Aiman, Albarakatul Habashiyya kenan. Ita ma tana cikin waɗanda suka musulunta a daidai wannan ɗabaga. Daga nan akwai Ummul Fadl, Ummul Fadl Lubabatul Kubra kenan. Ita ma tana daga cikin da suka karɓi kalmar shahada. Daga nan aka samu mutane suna ta ci gaba da shigowa har suka yi yawa, har aka tura Mus'ab ibn Umair zuwa Madina. Can ma ya shigar da addinin musulunci a gidajen Ansar. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce hijira daga Makka zuwa ina? Daga Makka zuwa Madina. Ana karuwa, sai gashi yau an je an kara yaƙin Badar da Qurayshawa da rundunarsu sama da runduna kunshe da mayaki guda 1000. Allah ya ba addinin musulunci nasara. Ashe akwai buƙatar a tunatar da musulmai baya. Sai yasa Allah ya ce wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takafuna an yatakaddafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Sai Allah ya kira zuwa ga masu imani ya ce ya allazina amanu, ya ku da suka yi imani, ku sani Islam ɗin nan da aka danka a hannunku amana ce. Allah ya ce la takunu Allah, ko da wasa kan ku kuskura ku ci amanar Allah. Kar ku ci amanar wa? Kar ku ci amanar Allah. La takunu Allah war rasula, kada ku ci amanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa takunu amanatikum, sannan kada ku ci amana tsakaninku. Idan wannan ya amince da wannan, wannan ya ba wannan amana, to ku tabbatar da cewa ku riƙe amana. Alama ce ta munafurci. Wa iza atumina kana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin abubuwan da ya ce in muka lamunce masa ya ba mu garanti na shiga aljanna, a ciki akwai idan an ba ku amana ku riƙe amanar, kar ku ci. To amana wacce tafi girma ita ce amanar Allah. Menene cin amanar Allah? A haɗa kai da kai a ha'inci musulunci saboda siyasar ka. Kai ka san wannan abin da za a yi, za a ci amanar musulunci a cutar da shi.
Amma sai da kai ko buƙatar ka ta siyasa za ta biya, ka ci amanar Allah. Wallahi sai ka yi nadama a lahira. Ko buƙata ta biya bata biya ba, ka shiga bala'i. Saboda kana neman matsayi a gwamnati, a wajen aiki, a haɗa kai da kai a ci amanar al'umma musulmai, a ci amanar al'umma musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko me ka samu aikin banza ne. Alƙali ne kai a kotu, musulmai sun ci zaɓe, ya haɗa kai da kai a baka kuɗi, kawai kai turancin banza da wohi, da ƙarshe ka ce a the case hereby dismiss. Wani arne ya ɗauka, an baka kuɗi, kai ka san ƙarya ne, ba gaskiya ba ce. Wallahi amana Allah ka ci. Ka ci amanar wa? Ka ci amanar Allah. Wallahi duk abin da aka baka aikin banza ne, kuma duk kuɗin da aka baka ba za ka ci su da natsuwa da kwanciyar hankali ba. Sai ka tara kuɗin ga sunan tare, kuma Allah ya haɗa ka da bala'i da musifa. Ga ka da kuɗin amma ka fi sha'awar talaka. Ko Allah ya ƙaƙaba maka wani ciwo da duk kuɗin da kullum kana sintiri zuwa Ingila da Germany, duk a nan kuɗin za su tambade. Ko Allah ya turo maka wasu yan 419 su ma shigo shigo ba zarfi, sai ka faɗa su ritsa da kai. Sai ka ga bala'i shi zai rinka binka daga baya. Kar ka yadda a ci amanar Allah da kai. Ya ku 'yan siyasar mu, kar ku yadda ku ci amanar Allah. Ya ku ma'aikatan mu na gwamnati, kar ku yadda ku ci amanar Allah. Ya ku alƙalan mu, kar ku yadda ku ci amanar Allah. Ba musifa kamar a haɗa kai da kai a ci amanar addinin musulunci. Ka ci amanar Allah, ka ci amanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ka saurari bala'i, ba ka ƙara zama lafiya a duniya, ba ka ƙara zama lafiya a duniya. Ko yau ya baya ku gani, duk waɗanda aka haɗa kai da su aka ci amanar al'ummar musulmi a Najeriya, waye kai labari? Waye gama lafiya? Dukkan su ƙarshen su ya yake zama? Wallahi ba sa yin kyakkyawan ƙarshe. Wata kunu amanatikum, kar ku ci amanar da ke tsakaninku. Abu Lubaba yana da alaƙa da Banu Quraiza, akwai dukiyarsa da yawa a hannunsu. Lokacin da aka zo za a yi yaƙin Ahzab, Banu Quraiza suka warware alƙawarin da suke da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu zo mu samu karatu nan, dan haska mana kaɗan nake so ne. Za mu zo mu same shi filla filla da za mu fahimce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wuce zuwa ina? Zuwa Bani Quraiza, a je a tsare su. Aka je aka kewaye su, aka tsare su. Bala'i yayi bala'i, suka ce sun yadda za su sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa za a sa ya jagoranci sulhun? Aka ce a sa Sa'ad ibn Mu'az. Abu Lubaba ya san Sa'ad ibn Mu'az yana da zafi sosai. Zai ce duk wanda yake riƙe takobi a cikin su a sare kanshi. Saboda haka sai musu ishara, ba magana yi ba, ishara yi. Yace kun ga wannan? Yace ina yin wannan sai na gane na ci amanar Allah, na hayyanci musulunci. Ya zan ba kafirai liket? Ya zan ba kafirai liket akan musulmai? Abu Lubaba ya fashe da kuka. Ba fa wani masa wa'azi ba, ba wani da ya gan shi ba. Ya gano wannan yan isharar da ya musu ya ba su satar amsa, ya ci amanar Allah. Kuka yake yi. Ya zo da kansa ya samo igiya ya ɗaura kansa a wani turki a kusa da masallaci. Ya ce wallahi ba zai ƙara cin abinci ba, ba zai ƙara shan ruwa ba, sai dai ya mutu a wurin, sai dai in Allah da kansa ya ce ya gafarta mashi. Ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ya zauna a ɗaure, shi ya ɗaura kansa da kansa, ba ci ba sha, sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi Allah ya gafarta mashi. To ya za a kai kuma yanzu Kai ne ma kwakwaran wakilin su, kai ke ba su sirrin musulunci da musulmai saboda buƙatar ka ta siyasa. Kai ne ake haɗa kai da kai a ƙuƙƙulla saboda kafirci ya danna musulunci. Kuma sannan ran juma'a ka wanke rigar ka fara kalkal ka zo masallaci ka ce kuma har yanzu kai musulmi ne, baka san kai munafikin Allah ta'ala ba ne. Dan rene hankali in kiyama ta tsaya jira kake har sai mun zo mun ce maka munafiki. Ba za ka nemi hanyar da munafikai suke ka kama hanyar da kanka ba. Ma'aikaci ne kai saboda wani na kishin addini, ana so a kau da shi daga ofis ɗin daga wurin saboda an gama kishin addini ne ya damu da Islam. A zo haɗa kai da kai, ya za a ƙulla masa shari da za a karya shi a kau da shi. Tsakanin ku da Allah yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Amana Allah ka ci, kuma ka ci amanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amana tsakanin ku ku ya ku, wallahi ku ji tsoron Allah ku riƙe ta. Duk sanda aka baka amana ta kuɗi ko ta iyali ko ta wani abu aka ce amana, kai ko amana ce ta magana, ɗan uwanka ya keɓance da kai ko ya kira ka a waya kuka yi magana, saboda ya yarda da kai bai san kana da kodin nashi ba, ka ji munafiki mace yin amana. Bayan ka gama rikodin nashi sannan ka fito da wannan abin da kai rikodin kuma da shi kai kuma zaka je ka nemi abinci, ka nemi girma, ka nemi fada. Shi kuma ka lalata masa rayuwa. Shi kuma da kai yayi magana ta amana, kuma ka ce kana jira ka gama lafiya. Ta ina za ka gama lafiya? Ba ka ɗauko hanyar ba. Duk wanda yake waya da kai in za ka yi rikodin to ka gaya mashi, ka ce dan asabe dakata dakata. In ya ce menene, ka ce ka sani ban son ai magana daga baya a zo ana cewa me aka faɗa ba me aka faɗa ba, zan kunna rekoda ne in ɗauki magana ka. Saboda ka duk abin da zaka faɗa ka sai ina rikodin, kada magana ta taso a nemi canja magana in fito da shi ka ce na yi ba daidai ba. To ka shirya to fara, na gama shirya ɗauka. Abin da zai gaya maka da yanzu zai faɗa, da wuya zai iya faɗa sai ya fasa. Amma ya amince da kai, ya yarda da kai. Wataƙila wani abu da kuke tattauna akan wani mai gidanku, wataƙila wani abu kuke tattaunawa akan mai girma gwamna, ku ko kuna ƙarƙashi, ko akan mai girma minista, ku kuma yaransa ne, sai ya naɗo, sai ya je kai ya ce to kaga wane da kullum muke gaya maka kai taka tsantsan da shi, kana cewa ba haka ba. To wannan yasa sai da ɗauki matakai da samu maka furo furo. To kai kuma furo a wutar jahannama, babu wanda ya aike ka, ba wanda ya aike ka. Amana ce. Wallahi abu guda biyu suke riƙe mutum su hana shi zuwa aljanna. Ya ƙare rayuwarsa yana ibada, ya ƙare rayuwarsa a masallaci, ya ƙare rayuwarsa yana azumin nafila, yana ƙiyamun laili, ya ƙare rayuwarsa yana sadaka, ya ƙare rayuwarsa mutumin kirki. Abubuwa guda biyu suke riƙe masa kafa su hana shi tafiya aljanna. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, da zan je fagen daga na yi jihadi na samu shahada. Mun faɗi darajar shahidi da falilarsa. Ya manzon Allah, zan wuce aljanna? Annabi ya ce ƙwarai, da ka samu shahada sai aljanna. Har ya kama hanya zai tafi, annabi ya ce ku kira shi. Aka kira shi ya dawo ya ce masa ilal amana tawaddai, in ka samu shahada kai tsaye zaka je aljanna, amma da sharadi baka ci amanar wani ba. In akwai wanda ya baka amana ka ci, ko shahada ka samu a fagen daga, annabi ya ce wallahi baka wucewa aljanna. Amanan nan za ta riƙe ka sai an warware wannan matsala kamin a gane wuta kai ko aljanna kai. Ya ce wadain, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da bashi, me bashi, ko shahada ka samu a fagen daga, in ka ci bashin wani baka biya ba ka mutu, wallahi baka tafiya aljanna sai an warware bashin, baka tafiya aljanna. Bashi musiba ne. Sahabi ne ya rasu, aka zo za a mai sallar jana'iza.
An daidaita sahu, annabi har zai kabbara sai ya fasa ya waiwayo, ya ce wahala alaihi dainun, ana bin shi bashi. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ina bin shi bashi bai biya ba dai har Allah ya karɓe shi. Sai manzon Allah ya kalli sahabbai ya ce sallu ala mautakum, ku yi wa gawa ku sallah, ni ba zan sallaci wanda ake bi bashi ba. Da annabi zai zo Abuja, waɗanda ba zai sallata ba wallahi suna da yawa. Balle daga nan ya ƙarasa Kano, daga Kano ya shiga Gombe. Na faɗi Kano da Gombe saboda gari na ne da garin Alaramma. Kar wani ya ce na faɗi garinsu. Bashi. Bahaushe ya kira da yake ce an baka, ka dala ka daina damuwa da bashi. Ai shi bashi da kake gani hanji ne, cikin kowa akwai. Ƙarya kake, kai dai akwai a cikin ka. Akwai wanda ba bashi a cikinsu, suna nan Allah ya san su. Musifa ne ka mutu ana bin ka bashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce innal amanata wad-dayn ala jambatay sirati yawmal qiyama. Amana ba za ta tashi ma rashin mutunci ba sai ka hawo sirati. Ranar za ga rashin mutuncin amana. An baka amana ka ci, kai ka ɗauka wayo kake da shi, kai ka ɗauka ka iya dabara, kai ƙwararre ne, ka mai da shi gara. An baka kuɗi ka cinye, ka ce to me za a yi? Ai ta rigima da kake ganin ta nan gurin, to wawa ke tsoronta. To mai wayo, an baka amana ka ci, ka cinye kuɗin wancan, ka cinye na wannan, ka cinye na wannan. Kana ganin ba matsala, sai ka taho akan siraɗi. Ita ce kadai hanyar da ake bi a je aljanna. Siraɗi gashi siriri, bai kai kaurin gashi ba, ga kaifi ya fi reza kaifi a kai, kuma lilo yake kamar igiyar shanya, kuma kai zaka taka.
منكم إلا واردها.
Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wallahi ba wanda za a bari. Wallahi wata ran sai na gani kan siradi ina takawa. Kai ma wata ran sai ka ganka kan siradi kana takawa. Kuma wallahi akan siradi ko annabi bai tuna matansa da 'ya'yan shi. Ba wani annabi da ke tuna matar shi ko ɗan shi in ana kan siradi. Kowane annabi cewa yake Allah ka tsallakar da ni, ta kansa yake, yana nafsi nafsi. Duk duniya mutum kwara ɗaya ne zai tsallaka siradi ya waiwayo. Kowa ya tsallaka siradi bai waiwaya ga uwar shi ce a baya ta tsallako ba ta tsallako ba, tsoho ne a baya ya tsallako ko bai tsallako ba, uwar gida ce ko tsakar gida ko ƙuryar gida ko turakar gida, ɗansa ne babba ko ɗan auta, surukinsa ne, wallahi ba mai waiwayawa. Ka fa san shi ne a bayanka, in ya tsallaka ba zai ce da bari waiwaya ga tsoho ya aka kwashe. Yana tsallaka zai ce wuta alhamdulillah allazi najani minki, sai ya kara gaba. Wanda zai tsallaka siradi waiwayo kwara ɗaya ne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine bayan tsallaka siradi zai waiwayo ga mu, ga mu nan muna zuwa, wasu na dungurawa, wasu na gangarawa, fa makdushun najin wa mukardasun fi jahannam. Manzon Allah ya rinka addu'a yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, shi kadai zai waiwaya. To amana, in ka ci amana bayan an baka amana office, kai ka samu wurin sata. Chairman na local government amana ne, dan majalisa amana ne, House of Assembly, House of Reps ku sani amana ce, sanatoci amana ce aka kawo ka, gwamna amana ne, in shugaban kasa ya baka minista amana ce, darakta wannan ofis ɗin naka amana ne, permanent secretary amana ce, assistant permanent amana ce, liman ofis ɗinka na amana ne, mai gida kan iyalanka nan amana ne, hajiya gidanki nan amana ce, shugaban ƙasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi amana ce. Mai girma shugaban ƙasa Janar Buhari sai Allah ya tambaye shi, Najeriya jiha 36, local government 774, da ward ward da angoyi da ruhuna da ɗaiɗaiku, kowa sai Allah ya mai tambaya akan sa ranar tashin alƙiyama. Kowane gwamna kuma sai an tambaye shi jiharsa. Ko mu da ke muku jagorancin addini sai Allah ya tambaye mu, mun jagorance ku da adalci ko mun ci amana. Amana ba za ta tashi ba rashin mutunci ba sai an hau siradi.
A nan za ta je ta shaƙe ka, ko ka yi bayani ko ta rikita da kai wutar jahannama. La takunu laha war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamuna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.